Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na shidda. Aka suka yi ta ja'in ja har yarinya ce wata 11. To sai ga Aisha da wani cikin, yayin da Hajiya Amina ko take ta farin cikin sun sami yara a gidansu. Ibrahim ya so ya taho da matarsa, amma sun hana, sun ce sai dai in zai bar musu yarsa, in ya so ya tafi da Aisha, tunda sun san albarkacin yarsa zai ke zuwa da Aisha, suna ganin yarsa summa. A dole ya yarda ganin ai ga wani cikin a cikin Aisha. Haka ya taho da Aisha da ciki, ita kuwa bebin suka bar ta gun kakanninta. Bayan sun dawo babu jimawa cikin Aisha ya bare, daga nan kuma bata kuma ko batan wata ba. Alhaji Ibrahim ya shiga damuwa matuƙa, to amma ya zai yi? Haka yar shi take rayuwa a rigar Fulanin. To kwanaki da yawa ya je don duba ta, da shi da Aisha, sai suka samu wai wasu 'yan birnin sun taho da ita, kuma su ma basu san su ba. An yi neman duniya ko labarin ta ba a ji ba. Numfashi Kaftin Sani ya sauke tare da cewa, to ka ji abin da ya sa shi ciwon zuciya, dan tunanin diyarsa ƙwaya ɗaya tilo, kullum sai yayi kuka yana tuna ko cikin wani irin hali take ciki. Abba kam kai kawai yake juyawa cikin tausayi tare da cewa, zan sa shi a Allah ya bayyana mai yarsa. Shi kuwa Janar kansa ya sunkuyar cikin yar tausayawa kansa. A nan sai yake jinjina yadda iyaye ke son yaransu, amma shi nashi iyayen watsar da shi suka yi, duk da shi kaɗai suka mallaka a duniya. Ganin shirin da ya ne yasa Abba ya ce, Haidar, ku je tare mana, kai ma ka gaida shi da jikin. Jiki a mace ya miƙe tare da shiga cikin bedroom ɗin. Yana shiga kan shi a ƙasa har ya je bakin ƙofar shiga toilet ɗin. Ya jiyo a hankali jin sautin kukan Minal ɗin. Cikin sanyi ya tsira wa ƙulun goshinta ido, ya ciko tab sai sheƙi yake. Gashi sai rawar sanyi take, alamun zazzaɓi. Ido ya rumtse tare da ya matso ta, ya sa hannu ta bayanta ya tallafi ƙeyarta. Sannan ya sa daga hannun kan goshin nata. Ita ko ido ta tsira mai cikin tsoron ganin yadda yake murtuke da fuska. Gashi ya sa hannu kan goshinta da ke sintime sintim. Tafin hannun shi ya sanya ya danna kulun tare da fara murza shi da ƙarfi. Cikin azabar da yake ratsa ta, ta sanya hannu ta kamo hannayensa duka biyu. Tana tsalle cikin azabar da zub da ƙwalla. Tsalle take sosai tare da turje-turje, tana kuka da magiya. Wayyo Allah na, wayyo kaina, wayyo goshi na, zan mutu, kaina zai fashe, wayyo bafana. Bai kula ta ba sai ƙara murza wurin da yake cikin tsira mata ido yana kallon fuskarta da yadda take tsalle kamar yar tsana. Ita kan Minal zuwa yanzu tuni ta sake mai hannu. Ta ci gaba da tsallen da ya rufe hannayenta, hawayen ma ya kafe, sai juya kai take cikin fara ganin duhu. A haka ya ci gaba da murza kulun har ya ɓace ɓat. A hankali ya ɗan sake ta tare da tsira mata ido, ganin wai sai wani irin limshe ido take yi. Can sai kuma wasu siraran hawaye da ke bin fuskarta. Cikin tsirawa fuskarta ta ido ya ga tana wani irin layi kamar mai maye. Ta yi wani lu za ta faɗi. Gana hakan ne yasa cikin sauri ya riƙo hannunta. Ta faɗo jikin shi, sannan ta sa hannu biyu ta zagaye ƙugunsa, sai kuma ta yi lif kamar mai yin bacci. Haka ta sa dole ya ja jiki a hankali ya zauna bakin gado da ita. Ita ko sai ƙara miƙewa ta ta narke a jikinsa. A hankali ya rinka sauke ajiyar zuciya tare da limshe ido. Cikin natsuwa ya kuma buɗe idon ya tsira su kan fuskarta. Baki ya taɓe tare da jan dogon tsaki, sannan murgina ya matsa gefe. Ita ko sai ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara kwanciyarta. Ta ci gaba da baccin cikin sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ya cikin sanyin jiki a hankali ya shiga cikin toilet ɗin. Jiki a mace ya samu ya watsa ruwa sannan ya fito. Gefen gadon ya zauna, hannunsa riƙe da towel yana goge sumar kansa tare da kafe ta da ido har zuwa wani lokaci. Kallon da yake mata ne yake ƙara kashe mai jiki. Da ƙyar ya samu ya ɗan shafa mai, sannan shirya cikin galila mai matuƙar kyau kalar sararin samaniya, sai farin takalmi da farar hula. Wani irin kyau shigar ta yi mai, kalar kayan da takalmin da hular, sai ya fita tamkar adon sararin samaniya. Kyawun surarsa da cika haibarsa ya ƙara fitowa, babu abin da yake yi sai kamshi da sheƙi. Farar fatarsa ta ƙara fito da cikar haibarsa. Yana gama ya dawo gaban gadon ya tsaya yana kallon yadda take rawar sanya. A hankali ya sa hannayensa kan wuyanta, jikinta zafi kamar wuta. Shiru yana tunani ko me zai yi mata? Gashi ko ruwan tea ɗinta ma na jaraba bata sha ba yau. Kai ya kaɗa tare da fitowa falo. A tsaye ya samu Kaftin Sani na jiransa, yana ganin sa ya gaba har ya fita, sai kuma ya dawo. Jin ba babu alamun ogan nasa na bayansa. Yana juyowa ya gansa ya fito kicin riƙe da flask da cup ya nufi bedroom ɗin. Shi kam Sani murmushi tare da juyawa ya fita yana jiransa cikin mota. Shi kuwa Janaral kan durowar gefen gadon ya ajiye mata, sannan ya juya ya fita. A babban falo ya samu Abba da Daɗi sun yi shirin su na tafiya masallaci, da yake yau Juma'a ne. In sun tafi tun safe sai dare suke dawowa, tare suka fito. A harabar gidan suka sami ya Amir ma da Anta Aisha tare da Nafisa da za su je anguwa. A haka suka shiga motocin suka fita, suna fita motar Abdul kuma tana shiga. Wani irin murmushin mugunta Abdul tare da cije lips ɗinsa.
Sannan ya kuma lasan lips ɗin, bin su da ido ya cikin happy ganin duk sun fita mutanen gida. Gashi ita kuwa Minal tana cikin gida. Cikin sauri ya fakin jikinsa har yana rawa ya nufi cikin gida. Sa'aba suna fita masallaci suka wuce. Siya Amir ko Zaria suka tafi. Su ko su General kai tsaye gidan Alhaji Ibrahim mai dala suka wuce. Suna isa kai tsaye cikin gidan suka wuce daga jagoran Kaftin Sani. Gidan Alhaji Ibrahim gida ne mai girma cike da alfarma da kayan kawa na rayuwa. Wani babban falo suka shiga. Bayan sun yi sallama an ba su izinin shiga. Suna shiga Kaftin da General Sani suka wuce gaban Alhaji Ibrahim wanda ke kwance kan wani tattausan kafet suka zauna. Cikin girmamawa General ya gaida shi tare da cewa, "Uncle, ka rage tunani don gudun kar ya cutar da kai." Cikin rawar jiki irin na mara lafiya ya yunkura ya zauna tare da riƙo hannu wani matashi mai cikar zati, Dr. Jabir Muhammad, wanda ɗan uwan Kaftin Sani ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma shine wanda Alhaji Ibrahim ya niyya da alƙawarin aurawa ‘yarsa Amina, kuma ko yanzu da ta ɓace bai fasa niyyarsa ba. A cewarsa bata rayu cikin birni ba, burin sai ya aura wa Jabir ita, dan Jabir yaro ne mai mutunci da sanin ya kamata, ga tausayi kuma. Dama tun Amina tana karama in sun je Mambila sai ya ce ita ce matarsa. Shi ko Alhaji Ibrahim ya yi alkawari, kuma shi Alhaji Ibrahim irin mutane na ne masu kaifi ɗaya, faɗa da cikawa ne. Yana tashi zaune ya kalli Janaral cikin sanyi da rawar murya ya ce, "Aliyu, na kasa mantawa, na gaza daurewa, kuka na ina Amina take, ko a wani halin take ciki, ko ya lafiyarta?" Sai ya kuma yi shiru cikin sanyi ya riko hannun Dr. Jabir, sannan ya kalli Janaral da sauran mutanen da ke falo ya ce, "Ita min kenan ɗaya tak, gashi azzalumai sun ɗauke min ita, gashi mahaifiyarta ma kullum sai kuka." Cikin tausayi Janaral ya ce, "Insha Allah Uncle, za mu mai da hankali kan nemo ta kuma za mu ɗauki mataki." Shi kam Jabir sai hannu ya miƙa wa Janaral tare da share ƙwallon da ke ban fuskarsa. Murya na rawa cikin sanyi ya ce, "Janaral, ku yi duk abin da ya dace, ko nawa ne wallahi za mu kashe don samun dawowar farin cikinmu. Amina ita ce burin rayuwata, ita ce sanyin idaniyata, ba zan iya rayuwa in babu ita ba. Ban taɓa yin 2 weeks ban ganta ba, duk rintsi a sati sai na je Taraba na ganta, amma gashi yanzu har tsawon wata ɗaya ban san halin da ke ciki ba." Sai kuma ya juya gun Alhaji Ibrahim cikin kukan ya ce, "Uncle, dan Allah ko ba a ɗaura mana aure da Amina, ni ko ba ta nan na yarda a ɗaura mana aure, kuma duk halin da za ta dawo a ciki na amince da ita a matsayin mata." Kuka yake yana magana lokaci ɗaya, kukan nashi ya sa uncle ɗin ma kuka. Kaftin Sani shi ma sai kuka. Hajiya Amina ma sai kuka, yayin da Aisha ko mahaifiyar Amina take cikin gida ba ta wurin. Sai wata yarinya budurwa wacce ita ma take ta kukan wiwi har da majina a hanci, kuma sai kallon Janaral take cikin zub da kwalla. Da kyar uncle ya kama hannun Dr. Jabir ya ce, "In Allah ya yarda gobe za a ɗaura muku auren." Cikin kukan ya kalli Janaral da Kaftin Sani, numfashi ya farzar tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Aliyu, na tsani duk wanda ya nesanta ni da 'yata. Ji nake ina ma a ce gani gashi, wallahi ban ma san sannan wani irin abu zan mishi ba. Roƙona a gare ku, in Allah ya sa kuka kama shi, kar ku bar shi da hankalinsa, a mai da shi yadda ba zai taɓa gane bambancin tsakanin mace da namiji ba, bare ran shi ya tuna mai ya sace wata." Kai yake gyaɗa masa cikin ƙarfin gwiwa ya ce, "Insha Allah." A haka suka yi ta bawa uncle haƙuri da bashi baki. Daga Jabir kam kamar wanda aka yi wa mutuwa. Sai lokacin sallah suka tafi masallaci, daga nan kuma suka wuce cikin jaji. Abdul kuwa cikin farin ciki da mugunta, jikinsa har yana rawa, ya kutsa kai ciki, kai tsaye cikin gidan ya kutsa kai. Yana zuwa tsakiyar falon ya tsaya kasa kunne da zazzare ido ta kowane kusurwa. Murmushi ya cikin lasan lips ɗinsa. Jin gidan shiru babu motsin kowa. Faɗin Janaral ya nufa da sauri-sauri gudun kar wani ya gansa. Har ya je bakin ƙofar ya murɗa. Cikin rashin sa'a ko ya samu ƙofar a buɗe take. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗan buga tsalle da tafa hannu. Har zai shiga sai kuma ya tsaya jim kaɗan, kuma sai ya juya faɗin mama. A hankali ya shiga cikin falo ta cikin sanda. Ya leƙa bedroom ɗin ta can ya hango ta kan makeken bed ɗinta tana bacci cikin tsuke fuska, daga dukkan alamu mugunta take sakawa ta yi baccin. Ganin ta ɓangare ne tana baccin asara ya sa Abdul juyawa cikin sauri ya nufi part ɗin Janaral. Yana shiga falon ya mai da ƙofar cikin sanda ya rufe, sannan ya murɗa key ɗin ya rufe ƙofar kirif, ya kuma zaro key ɗin ya jefa cikin aljihunsa. Falon ya tsirawa ido tare da shakar kamshin da part ɗin yake yi. Murmushi tare da shigewa cikin ɗakin. Yana shiga ya ganta kwance kan gadon tana baccin wahala, duk sai dunkunewa take yi alamar sanyi da cuta. Ta dunkule cikin blanket, sai fuskar ta zuwa kirjinta ne a fili. Fuskar nan ta yi fiyau, sai tsuke ɗan bakinta da ta yi wanda yake jazar da shi. A hankali ya hau kan gadon cikin sanyi ya raba gefenta ya kwanta. Ajiyar zuciya ya kuma saukewa cikin jin daɗi. Ya sa hannun shi a hankali ya janye blanket ɗin.
Ita kuwa cikin baccin ta ji alamun kamar akwai wanda ke tsaye a kanta. So take ta buɗe idonta kuma sai ta ci gaba ɗaya jikinta kamar an zare mata lakka. Ko idon sai nauyi suka yi mata. Ga zafin zazzaɓin da take ji, ga kanta da yake sarawa kamar zai rabe gida biyu. Tana cikin wannan nazarin sai ta ji hannun mutum akan wuyanta. So zuwa yanzu sai ta fara zaton ko General ne. Tuno hakan sai ya sa ta yi shiru ta limshe idon, don ba ta son kallon mugun fuskar da hararta da yake. A hakan shi ko mugu Abdul sai ya ji ƙarfin gwiwar ƙara matsota cikin ƙarfi. Ya jawo ta cikin shi tare da sa hannu ya rukunkume ta. Tuni ya fara limshe ido tare da sa hannu yana shafa gashin kanta. Jan haka ya sa cikin tsoro ta buɗe idonta tare da dire su kan fuskar Abdul. Cikin tsananin firgici da tsoro ta buɗe baki da ƙarfi. Ta sa ihu ta kuma buɗe baki za ta kuma sakin wani ihun. Ya maza ya sa hannunsa ya rufe mata baki. Da ƙarfi ya birkita ta rigingine cikin tsabar rashin imani. Ya fara kiciniyar zuge zip ɗin rigarta, ido cike da zalunci. Ita kuwa Minal cikin tsananin bugawar zuciya da razani ta zazzaro ido waje, sai wani irin numfashi take fiddawa cikin tsanantar ruɗani. Sannan ta sa hannayenta duka biyu tana ƙoƙarin cire hannunsa da ya rufe mata baki tare da yin zillo da ture-ture da ƙafafunta. Sai kai take juyawa mai cikin rauni da zare ido alamar ya ji kanta. Ina shi ko mugunta ya yi nisa, baya jin kira. Sai tsira mata ido da ya cikin lasan lips ɗinsa, murya a saɓule ya ce, "Ki nutsu, ki kwantar da hankalinki, ni ma zan biya ki, ba wai a banza zan yi ba. Ke tun da zaman karuwanci kike yi, me naki na zaɓen wanda zaki harka da shi abu na kuɗi kuma? Kin ga za mu yi abin mu babu wanda ya sani. Daga yau kuma duk ran da Hamma Aliyu baya nan, ni zan kasance tare da ke." Ido ta ƙara zazzarowa jin irin furucin da yake mata cikin rashin imani. Ganin bai da imani da tsoron Allah ya sa ta sa hannu bibbiyu ta rinka dukansa ta ko'ina. Duka take kai mai da yakushi kamar kare. Ai shi ko mayan azzalumi sai makale ta yake kamar biri. Ya sa hannunsa ya danne mata baki tare da matse mata kai, yana ta ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Cikin tsoro ta buɗe bakinta da ƙarfi, ta koyi sa'a yatsunsa suka yi cikin bakinta da iya ƙarfinta ta taƙarƙare ta datsa masa wani irin gigitaccen cizo, har sai da ta ji ƙamshin yatsun suna ƙasƙas. A take kuma ta ji alamun jini a cikin bakin nata. Shi kuwa Abdul cikin wani irin gigita da azaba ya fuske hannun shi tare da durowa ƙasa cikin tasko. Ya sa hannu ɗaya ya riƙe kansa, ɗaya hannun da ta cizon kuma sai ya rufa shi yake jini na zuba ɗis ɗis. Hannun sai rawa yake yi karkar, sai wani irin juya kai yake yi cikin azaba. Ita kuwa Minal tunda ta samu ya sake ta ya sauka kan gadon. Ita ma ta duro cikin zafin nama da rawar jiki. A guje ta nufi falon, gudu take yi har ta je ta sake gwara kanta da cikin durowar ɗakin. Amma duk da haka bata juyo ba, tana gudun ce ta rai. Sai riƙe kanta cikin azaba. Ta zandama ihu baki na rawa tana, "Wayyo Allah zai kashe ni, ku cece ni, wayyo Anta Aisha ki zo ki taimaka min." A haka ta nufi falon cikin azaba, shi ma a guje bi bayanta. Ganin yana binta ya sa cikin zafin nama ta doshi ƙofar fita cikin rashin sa'a. Tana zuwa ta samu ƙofar a garkame yake. Bugawa ta kama yi cikin ƙarfi da razani, sai kuka take cikin neman ceto. Buga ƙofar take tana juyawa tana kallon yadda ya nufo ta a guje. Gaba ɗaya jikinta sai rawa yake yi kar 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 kar. Numfashinta na fuska, ga goshinta da ta ƙara bugewa da cikin durowa. Tuni sai jini yake zubdawa. Tana ganin ya iso gare ta, gashi duk ihun da take yi da kiran babu wani motsi. Taimako, sai kawai ta ɗora hannunta a kai ta saki wani irin kuka mai cike da abin tausayi. Kuka take yi a cikin azabar tsoro. Yana zuwa ya sa kafa ya taliye ta, aiko ta ƙasa gim kan tiles. Ihu ta kuma kurmawa cikin azaba, ta fara neman taimakon Allah da kiran sunan Baffa da Inna. Cikin azaba ta kuma kurma ihu lokacin da ya shaƙo wuyanta ya miƙar da ita tsaye. Baki na rawa ta ce, "Wayyo babbana, wayyo abbana, wayyo Hamma Jabir, ina kake? Gashi yau za a keta min haddi. Hamma Jabir, ina kake? Kai ne fa kai min alƙawarin kare min mutunci na. Wayyo dan uwa na Hamma Jabir, yau za a keta haddin kanwarka Amina, shin ina kake ne?" Cikin rashin imani ya kuma ƙara shaƙe mata wuya cikin zalunci ya ce, "Ni kika zubda wa jini a jiki? To wallahi ki sani, yau sai na azabtar da ke iya azabartarwa, sai na keta maki haddin da kike faɗin. Yau ba Jabir zaki kira ba, ko ubanki ne a nan sai na keta ki, ki yi ihu har ki mutu babu mai jin ki bari ya kawo miki taimako. Sai mama ita kuwa ce man za ta yi in ƙara ba rawa kai kike yi ba, in kin ga Hamma Aliyu yana nan ba har zai targaɗa min hannu akan ki ko? Yau zan kunsa mai bakin ciki da sai ya kusan hallaka kansa." Sai kuma ya zabga mata wani irin wawan marin da ya sa ta ga tauraro mai wutsiya. A take sai ga jini a bakinta. Janta ya kuma yi ya hankaɗa ta kan tiresita. Faɗawa ta cikin azaba yayin da ta sake yunƙurowa ta miƙe tana layi cikin kukan ta ce, "Dan Allah, Dan san annabin maka bar ni, kaka cutar da ni, zuciyata za ta buga, zan mutu. Mari ya kuma ya rufa mata tare da shaƙo wuyanta ya ce, "Yau ba mai cetonki a gidan nan, dole na mu'amalance ki, dole ne." Kakari ta fara cikin zare ido da ficewar numfashi. Dan jin kamar kashe ta zai cikin wahala ta saki ƙara mai ƙarfi, murya a disashe ta ce, "Wayyo Hamma Jabir, ina kake? Wayyo Hamma Haidar, ina ka tafi ka bar ni? Kaninka zai kashe ni. Hamma Haidar, ka ci amana da baffa na ya baka, ka kawo ni inda za a kashe ni. Hamma Aliyu Haidar, ni kenan ƙwaya ɗaya tak abba na ya haifa, amma dangin don mahimmancin cika alkawari ya bar ni na rayu cikin rigar Fulani gaban kakana Baffa. A zaton Baffa kai mai amana ne kamar yadda abba na, shi yasa ya haɗa ni da kai don ya tseratar da raina a gun oda wanda suke ƙona mana rugoginsu, su kashe mu, su tafi da dabbobinmu. Ashe kai ma inda za a kashe ni ka kawo ni." Kukan take yi cikin azabar yayin da ya jawo ta da ƙarfi ya hankaɗa ta cikin bedroom ɗin, ta faɗi gim a bakin gado. Shi ko mugun ya tsaya na ɓalle botar ɗin rigarsa. Gana yana matsota ne yasa ta saki wani irin ƙara tare da rumtse idonta, sannan ta rinka kurma ƙara da ƙarfi tana, "Hamma Haidar, Hamma Jabir." Dr. Jabir da ke zaune gaban Alhaji Ibrahim ne ya rumtse idon shi cikin wani irin mutuwar jiki da yake ji. A hankali ya kalli Alhaji Ibrahim, baki na rawa ya ce, "Abba, ba ni lambar Janaral Aliyu." Mika mai phone ɗin shi karɓa tare da ɗaukar lambar Janaral ɗin. Kiran sai a take kuma kiran ya shiga. Shi kuwa Janaral Aliyu Haidar, tun da suka zo cikin jaji ya wuce ofis nashi ya zauna, ya kasa taɓuka komi sai wani irin tsinkewar zuciya da yake ji, har ya ji gaba ɗaya jikinsa na rawa. Haka kawai kuma sai ya ji kamar ana rabka mai kira, sai kunnen shi ke mai dum, can kuma sai ya riƙa jin fargaba. Abinda ko a fagen yaƙi baya jin haka. Haka ya kasa komai, dole ya miƙe jiki a mace ya fito. Yana fita yaran shi suka mimmiƙe suka sara mai ba tare da ya kalle su ba. Ya ce wa Kaftin Sani su tafi. Kai tsaye gidan shi suka nufa. Suna zuwa Esther ta kawo masa abinci, amma sam ya kasa ci. A take kuma sai ya ji hankalinsa ya koma kan abbansa. A fili ya ce, "To ko abba na ne jikin shi ya tashi?" Cikin kula Sani ya ce, "Oga, ka kira abban mana, ai zai fi." Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Shawara mai kyau." Yana kiran Abba, bugu ɗaya ɗaga cikin kula ya ce, "Abba, kana lafiya?" Dariya ya cikin ƙaunar ɗan nasa ya ce, "Lafiya ta lau Haidar, kun isa lafiya ko?" "Eh," ya ce mai. Sannan suka yi sallama. Ajiye phone ɗin yayi tare da watsar da tsinkewar zuciyar da yake jin. Yana ajiye phone ɗin kiran Dr. Jabir ya shigo. Da fara kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya amsa. Suna gaisa, Dr. Jabir ya ce, "Kana magana da Dr. Jabir ne, yayan Kaftin Sani naka." "Ayya, na gane ka, Doctor." Cikin sanyi Jabir ya ce, "Dan Allah Janar, a tsananta nema da bincike please, kar wani abu ya faru da matata kuma kanwata Amina. Wallahi tsoro nake ji kar a cutar min da ita." Cikin sanyi da kwantar mai da hankali ya ce, "Insha Allahu babu abin da zai same ta, kuma za a gane ta, ku dai ku dage da addu'a." Haka ya kwantar mai da hankali sannan ya katse kira. Bedroom ya tafi a niyyarsa ya yi bacci, amma kuma sai yana jin fargabar na karuwa. Amma saboda hali irin na maza sai ya share ya kwanta tare da limshe idan. A gida ko Abdul ne cikin rashin imani ya yi wa Minal wani irin shaƙa ya mata tare da miƙar da ita tsaye, sannan ya ingiza ta kan gado. A gigice ta faɗa kan gadon yayin da gwiwarta ta bugu jikin gadon. Lokaci ɗaya ta fara ganin wani irin duhu na rufe mata ido. Jikinta gaba ɗaya ya kama rawa, cikin rawar jiki ta sule ta zame ƙasa. Jikin gadon ta sa hannunta ta kankame cikin tattara ƙarfinta. Baki ɗaya har jijiyoyin wuyanta na tashi. Ta dunkule ta haɗa ƙirjinta da gwiwoyinta. Ta kafa kanta jikin gadon tare da sakin wani irin kuka mai cin rai. Shi ko Abdul ganin niyyarta na dunkulewa yasa yayi ta zuba mata mari da gwara kanta da jikin gadon yana, "Shegiya, taurin kai ko? To wallahi zaki jawa kanki kisa, ko ki miƙe da kanki ki hau gado ki bani abin da nake so ko na kashe ki." Cikin wata iriyar murya ta ce, "Kashe ni, ka kashe ni nace, na fi muradin kisan a gare ka, mugu azzalimi tantiri la'ananne." Ba tare da ta rufe bakinta ba yayi wani irin gwara kanta a cikin gadon, ji kake gum da ƙarfi. Wai ina dalili za ta la'ance shi? Zafin buga kan da ya yi cikin azaba ta rinka addu'a da kurma ihu tana kiran Hamma Jabir, Hamma Aliyu a jere a jere. "Wayyo Hamma Haidar, wayyo Allah na, wayyo dan uwanka zai kashe ni, zan mutu. Hamma Aliyu, ka ci amanar da Baffa yayi ma. Hamma Aliyu!" Janar kuma yana limshe idon sai wani irin baccin fargaba ya sace shi. Baccin yake cikin tsoro da bugawar zuciya. A cikin baccin Allah ya nuna mai halin da Minar ke ciki har kiran da take zuba masa. Abin kamar mafarki, kamar ido biyu. Dan kamar a fili yake jin kiran da take kwaɗa mashi. Sai juya kai yake ya kasa tashi, ya kasa buɗe ido.
Shi kuwa Abdul yanzu ya samu ya ɓamɓaro ta daga cikin gadon, ya cilla ta kan gado, sannan ya zuge bel ɗin ƙugunsa, ya zara dogon wandon ya cilla gefe, sannan ya nufi kanta haikan haikan kadaran. Ganin hakan ya sa ta rumtse ido cikin ƙarfi ta ce, "Hamma Haidar, Allah ya isa min, kai ka ja min, Hamma Haidar." Jin wannan kiran Janar Aliyu Abubakar Rumo ya wani irin firgita, jikin shi na rawa, ya miƙe tsaye, gaba ɗaya ilahirin jikinsa bari yake yi kar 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 kar, hatta jijiyoyin kansa da na hannayensa. Idanun shi sun kaɗa sun yi jazar, sai zufa ke tsatsafo mai ta ko'ina. Daga cikin ɗakin ya fito a gigice, cikin tsawa da ƙarfi yake zuba wa Kaftin Sani kira babu ƙaƙƙautawa. Kiran shi yake a jejjere a jejjere cikin kiɗima yana, "Kaftin, Kaftin, Kaftin Sani!" Shigo Kaftin Sani yana falon ya bingire kan tirisita yana bacci, sam duk kiran da ake mashi ma bai ji ba. Shi ko Janar ya fito falo cikin zafin nama da hatsala, ya ta karkara ya zabga wa Kaftin Sani wani irin gigitaccen marin da ya sa kaftin miƙewa cikin azaba da tsoro. Baki na rawa ya ce, "Sir, lafiya, me ke faruwa?" Cikin zafin nama ya gaba tare da cewa kaftin ɗin, "Banza kawai mai baccin asara, ka biyo ni maza, yanzu za mu shiga cikin Kaduna nan da minti 5 insha Allah, ina so in ganna a gida." A firgice Kaftin Sani ya bi shi cikin gudu yana, "Lafiya kuwa?" A fusace ya jiyo cikin nuna shi da bindiga tare da cewa, "Banza pirate, kai sauri ko na fasa ma kai," ya faɗa yana nuna shi da bindiga. Cikin gudu Sani ya faɗa cikin motar General BMW 7 Series, mota mai bala'in gudun tsiya. Yana shiga shi ma General ya tada motar ya danna horn ɗinta, wanda yake sanarwa da sauran masu taron Brigadier General Aliyu Abubakar zai fita. Aiko a take sai ga Hilux kusan guda takwas sun bi su a baya. Gudu General yake yi kamar zai tashi sama, zuciyarsa sai harbawa take yi tara tara.